Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ki sayayya gabar da yamma, kudu da arewa, insha Allahu ta'ala. Wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi sharing, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye, insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, supermarket ɗinka, restaurant ɗinka, inda kake siyar da motoci, inda kake siyar da wayoyi, inda kake siyar da shaddodi, inda kake siyar da atamfofi, inda kake siyar da takalma. Insha Allahu ta'ala, haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya, supermarket ɗinki, restaurant ɗinki, inda kike siyar da motoci, inda kike siyar da wayoyi, inda kike siyar da shaddodi, inda kike siyar da takalma, inda kike siyar da atamfofi, insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, in dai mutum yana so jama'a su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to mutum ya yi amfani da wannan sirrin, mutum zai ga buɗin harkar kasuwancinsa bi iznillahi ta'ala. In dai ɗan kasuwa ne kai namiji ko 'yar kasuwa ce ke mace, to idan kuna so jama'a su riƙa zuwa wajen ku siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ku yi amfani da wannan sirrin, za ku ga buɗi a harkar kasuwancin ku da yardar Allah. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirrin, ko kuma idan mace 'yar kasuwa kina so za ki yi wannan sirrin, to shi wannan sirrin ana yin sa ne da daddare. Ana yin sa ne da daddare misalin ƙarfe 1 na dare. Idan ƙarfe 1 dare ne ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya tashi alwala nan, to mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu.
Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, zai karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha, karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Ko mace ko namiji, bayan mutum ya yi sallama, mutum zai yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya yi faɗa, to sai mutum ya ƙudurta niyya. Ko mace ko namiji, sai mutum ya ƙudurta niyya, ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wurdin la maqɗu'atin wala mamnu'a. Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka mun farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka. Allah ka mun nasibi na kasuwa." To ko mace ko namiji, mutum zai yi wuridin la maqɗu'atin wala mamnu'a 1111. To ana yin sa ne kullum tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi manya guda uku, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji da yayi wannan sirrin, za ka ga yadda jama'a za su yi ta zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, in dai kin yi wannan sirrin, za ki ga yadda Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, insha Allah ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah.